أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Yaushe ne?
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Wasil.
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
نعم.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
حسبك على رمى. جزاكم الله خيرا وفتح الله عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama da jin ƙai, wanda cikin baiwarsa da rahamarsa Allah maɗaukacin sarki ya mana arzikin haɗuwa a cikin wannan babban birni mai albarka, a cikin Sokoto, birnin Shehu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan falala da baiwa da ya mana. A yau muna ranar Talata, wadda ta yi daidai da 24 ga watan Zulƙa'ada, hijirar Annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Bilmunasaba ta yi daidai da 12 ga watan Mayu na miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2026. Lallai yan uwa, ko shakka babu muna cike da farin ciki, musamman ganin waɗannan fiskoki masu alkhairi, masu albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da su a cikin wannan birni mai albarka. Shugabanni ɓangaren majalisar malamai, ɓangaren shugabannin ƙungiya, ɓangaren agaji da sauran ɓangarori daban-daban. Kamar yadda aka gabatar, sakatare ya gabatar, wannan bi'isa mun taho ne don ƙara tunasar da 'yan uwa Haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana na kulawa da addini da taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da Allah ya hore mana. Malami na farko, Malam Khamis Muhammad, jazakumullahu khairan. A cikin 'yan daƙa'iq ma'aduda, Malam ya tattara mana ayyukan da ya kamata mu gabatar a cikin wannan kwanaki da muke fuskanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna da rabon ganin waɗannan kwanaki masu albarka. A sa'an nan a Sheikh Mujahid, a wannan bawan Allah shekara 2 kenan na gan shi, amma ban san cewa ɗan gidan Malam Habibu Yahaya ba ne sai a wannan haɗuwar tamu ta karo na uku. Na yi farin cikin da ba zai kwatantu ba. Wallahi tun daga lokacin ko wucewa ya sake sai na sake kallonsa. Duk lokacin da ya wuce ta gabana sai na sake kallonsa. Ina cike da farin ciki da jin daɗi da murna, saboda muna jin daɗi mu ga iyayenmu, kakanninmu, waɗannan manya-manyan maluma da muka tashi muka gansu tun muna ƙananan yara, a ce mun ga magadansu tun muna raye. Wannan abin farin ciki ne, abin jin daɗi ne a rayuwarmu. ‘Ya'yan uwa, waɗannan bayin Allah da muka rako, musamman Malam Muhammad Lamara Abdullahi Azare, a bayin Allah ne wanda muka zo don mu zaburar da ‘yan uwa akan aikin alkhairi, ya za mu yi mu taimaki juna. Wani cikin magabata, duk lokacin da mabaraci ko mai neman sadaka ya zo ƙofar gidansa neman ya yi sadaka, yakan ce, "Marhaban biman yahmilu zadi ila al-akhirah." Yana cewa, "Barka da wanda ya zo ya ɗauka min kayana ya yi mun gaba da shi zuwa gidan lahira." Ashe ya bayin Allah, mun zo ne don ku gabatar ma Allah wani abu cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore muku. Allah ya kira ku cikin Suratu Muhammad. Allah ya ce, alaramma, ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kuka ba da gaskiya ga Allah, in tansurullaha yansurkum. Allah ya ce in kun taimaki Allah, ma'ana in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Kenan duk abin da zaka ciyar, duk abin da ka bayar, nama dabban layyarka ka bayar sukutum, a'a, abin da ka bayar rasidin ka saya ka biyar, a'a, abin da ka bayar fatan layyan ne, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Sa'an nan ga wani alkawari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce in kun ciyar, kun bayar daga cikin dukiyoyinku, Allah zai tabbatar da digadiganku. Kuma ku sani lallai shi addinin Allah idan kun yi, ya bayin Allah, da ku Allah sai ya rayar da addini. In ba ku yi ba, in ba kuma Allah zai rayar da addinin. Ƙarshen sura, alaramma, Allah ya ce,
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce, ha antum haula'i tud'aun. Yanzu ku waɗannan, ya ku waɗannan, in ji Allah maɗaukakin sarki, tud'aun, ana kiran ku, litunfiqu fi sabilillahi, don ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku da shi, saboda ɗaukaka addinin Allah, don ci gaban addinin Allah, don gina masallatayya, don gina makaranta, don kula da sha'anin marayu, don a kafa addinin Allah ya zama shine maɗaukaki. Allah ya ce, faminkum man yabkhal, amma daga cikinku akwai wanda za a kira a ce ya bayar saboda Allah. Nawa ne daga cikinmu wallahi za a yi wannan barnamaj ɗin a gama bai iya cire naira 100 ya sayi rasidin nan ya sa ba? Allah ya ce wa man yabkhal, wanda ya yi rowa, ya yi ma Allah rowa, Ka yi layya, amma fatar sai ka ɗauka ka ba ma yaranka. Ka yi layya, fatar sai ka ba wa matarka. Ka yi layya, fatar sai ka ba ma ƙaninka. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Allah ya ce duk wanda ya yi rowa, kar ya ɗauka ya yi ma Allah rowa, kar ya ɗauka ya rusa addinin Allah, kar ya ɗauka ya ma wani rashi. Fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Abinda ya yi rowa nan, ya yi ma kansa rowa ne. Don mi? Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce domin Allah mawadaci ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Fatir. Ya ku mutane, lallai ku sani dukkaninku mabukata ne, dukkaninku masu nema ne, dukkaninku talakawa kuke a wajen Allah maɗaukacin sarki. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Don haka lallai ku sani Allah shine mawadaci, dukkaninku mabukata ne. Allah ya ce wa in tatawallaw, idan kuka juya baya, kuka ƙi bama Allah, kuka ƙi kula da addinin Allah, kuka ƙi taimakon addinin Allah, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ce sai ya musanya wasu mutanen da ba ku ba, sai Allah ya kawo wasu wanda za su gina addini, za su tura dukiyoyinsu su taimaki addinin Allah. Allah ce ba za su zama kamar misalin ku ba, za su taimaka. Ya ɗan uwa, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi mashhuri: iza mata al-insan, wa fi riwaya iza mata ibn adam in qata amaluhu illa min thalathin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zarar ɗan adam ya mutu, ya koma zuwa ga Allah, da zarar mutum ya koma zuwa ga Allah, dukkanin ayyukansa, fayilanka za a rufe su, babu abin da zai shiga, ba abin da zai fita, sai in ka bar abubuwa guda uku. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Daga cikin sadaka mai gudana nan, ai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana su cikin wani hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naharan ajrahu, ƙorama ce ya ja ya ba da ruwa, bayan Allah suka amfana, aw bi'ran hafarahu, ko kuma rijiya ce ya tona ta, aw ilman allamahu, ko kuma ilimi ne ya karantar aka amfana da wannan ilimin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw baitan libni sabili banahu, ko kuma gida ne saboda matafiya 'yan tafarki, ya gina wannan gidan don bayan Allah su amfana da shi. Aw masjidan bana, ko kuma masallaci ne ya gina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw mushafan warasahu, ko kuma Ƙur'ani ne ya ɗiba ya bayar a masallaci ai ta karantawa, ko kuma aw waladan khalafahu, ko kuma ɗa ne ya bari na ƙwarai wanda wannan yaron yake masa addu'a. Waɗannan su ne abin da za ka samu bayan rayuwarka. Bayan Allah, mu kalli sira ta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, don mu ga irin gudunmawa da ƙoƙari da gagarumar wato ainihin gudunmawa da sahabbai suka yi don gina wannan addini ya iso zuwa gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa garin Madina, mu ga yadda mutane suka zaƙalƙale, ƙoƙari suke su taryo Annabi alaihi salam kwana da kwanaki tun gabanin ya iso, amma sun taro suna taryensa. Lokacin da Annabi alaihi salam ya iso, kowa ƙoƙari yake ya kama linzamin taguwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine mai masauki, shine mai masauki. Yace da'uha fa innaha ma'mura, ku sake ta, tana tafiya ne da umarnin Ubangiji, ku sake ta tana tafiya. Sai da ta je, kamar yadda Anas ɗan Malik, wanda ɗan gida ne, khadimi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, fa nazala bi hayyin yusamma hayyu Bani Amru, sai ya sauka a wata unguwa da ake kira unguwar Banu Amr. Yana sauka a gidan Abi Ayyub. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wannan gida, opposite da wannan gidan wato ainihin Abi Ayyub akwai ƙaton lambu, gonar dabino ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, nawa ne ne waɗannan gonakin dabinon ko wannan gonar dabino? Aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gonakin Banin Najjar ne. Annabi alaihi salam ya aika ya ce a kira shugabanninsu, a kira shugabanninsu su zo. Waɗannan bayin Allah da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da su mi thaminuni fi ha'itikum. Annabi alaihi salam ya ce ku mun kuɗin wannan dabinan, Wannan gonar gaba ɗaya a mun kuɗinta, za a saye ta don a mayar da ita jami'a ta farko ta addinin Musulunci, don a gabatar da Masjidin Nabawi, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan bayin Allah mai suka ce? La natlubuhu minka ya Rasulullah, ba ma neman buƙatar ka ba da kuɗi don sayan wannan gona ya ma'aikin Allah, muna neman sakamakon ne a wajen Allah maɗaukacin sarki. Gaba ɗaya gonar suka bayar da ita fi sabilillahi, saboda Allah. Ya bayin Allah, suwar min hayati sahaba, in mun kalli tsarin rayuwar sahabban Annabi alaihi salam, yadda suka yi gwagwarmaya da taimako don ɗaukaka addinin Allah, daga cikin wato ainihin babin misali waɗanda suka ɗauki dukiya masu girma, ga Usman bin Affan, wanda har yau ɗin nan da muke magana, wanda duk ya je Madina, ba mamaki a zuwa da kake kana sauka, wata ka taɓa sauka a wani funduk, za ka ga an rubuta Waqf Usman ko Funduk Waqf Usman. Wannan wato ainihin guest house ne, masaukin baki ne, kuma waƙafi ne na Sayyidina Usman bin Affan. Tun wannan rijiya da ya saya, wanda Annabi alaihi salam ya nemi wane ne zai sai wannan rijiya ya bayar da ita fi sabilillah, Usman bin Affan mai wannan rijiya yayi ta ninka kuɗi, yayi ta ninkawa, amma haka ya sayi wannan gona ya bayar da ita, rijiya ya bayar da ita. To har yanzu nan rijiya tana nan ana amfana da ita. Ya bawan Allah, menene kai abin da kai wanda kake fatan gobe ka same su ranar alkiyama a wajen Allah maɗaukacin sarki? Mu kalli isar Abu Dada. Abu Dada radiyallahu anhu, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, alaramma, man zallazi yuqridu
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ma Allah rance? Wa zai ba ma Allah rance, rance wanda yake mai kyau, ba zago, ba gara, ba kiciciya? Allah zai ninninka maka, fa yudha'ifu lahu adhafan kathira, Allah zai ninninka maka shi ninki mai yawa. Allah ce wallahu yaqbidu wa yabsut, domin Allah shike shimfiɗa arziki, Allah shike kame arziki, wa ilaihi turja'un, kuma gaba ɗaya zuwa ga Allah za ku koma. Wannan aya ta kama ran wannan sahabi, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah da kansa yake neman rance a wajenmu? Annabi alaihi salam ya ce Allah ne yake neman rance. Abu Dahda ya ce, ya ma'aikin Allah, ga gonar dabino na nan, wannan gonar gaba ɗaya na ba da ita rance zuwa ga Allah. Yana zuwa gonar, kuma gona ne mai sifar gidajen gona na zamani, da gidansa da iyalinsa da dabbobinsa, komai nasa a cikin gonar yake. Yana zuwa ya ce, ya Umma Dada, ukhriji wala ta'khudhi minhu shay'a. Yace, ya ke Umma Dada, fito daga cikin wannan gonar, kar ki ɗau komai a cikin gonar, na bayar da ita sadaka saboda Allah. Ya bayin Allah, mu kalli Urwa bin Jubair, wannan bayan sahabbai tabi'ai. Urwa bin Jubair a lokacinsa shi yafi kowa girman gonar dabinai a garin Madina, gonarsa ta fi ta kowa girma. Wannan bawan Allah, duk shekara gonar sai an sake mata sabon shinge. Menene hikima? Lokacin da dabinai suka fara fure, suka fara 'ya'ya, sai ya sa a zo a yi shingace gonar. Bayan an shingace ta, idan dabinan suka nina, lokacin da za a fara yankan dabinai, sai ya nemi masu aiki, sai ya ce gaba ɗaya a zo a yaye wannan shingen gaba ɗaya, dukkanin mabukata su zo su shiga dabinan fi sabilillahi. Haka za a ɗebe dabinon fi sabilillah ba tare da komai ba. Ana ɗebewa, da dabino ya fara yaya, sai ya sake biya a zo a sake shingace su, saboda masu ɓarna kar su lalatar da shi. Idan dabino ya nuna, sai ya sa a sake zuwa a buɗe wannan gonar, a zo a cinye dabinon fi sabilillahi. Menene kai abin da ka gabatar? Ya ƴan uwa, mu duba Abu Talha al-Ansari, alaramma, kisar Abu Talha.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce lan tanalul birra, Ba za ku samu aljanna ba, lan tanalul birra, ba za ku samu sakamakon ayyukanku na da'a ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wannan bawan Allah lokacin da ya ji wannan aya ta sauka, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, inna habba mali ilai, lallai dukiyar da tafi soyuwa a gare ni ita ce gona ta Albairaha. Wannan lambu, ya ma'aikin Allah, shi ya fi soyuwa a gare ni. To tunda Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wannan gonar na ba da ita fi sabilillahi, na bayar da ita saboda Allah. Haka ya rintsa ido ya ɗau wannan dukiya ya bayar da ita saboda Allah. Har yanzu alaramma, daga cikin sahabbai da za mu ɗau wato ainihin sira na wato rayuwarsu, mu ɗau wato ainihin a izina cikin rayuwarsu, wato Ka'ab bin Malik. Lokacin da waɗannan bayin Allah suka gabatar da takhalif na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, an tafi yaƙi da shi da Umayya, su uku suka zauna ba su je yaƙi ba daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarnin Allah ya sanya su cikin takunkumi. Daga ciki an katse alaƙa da su ta magana tsawon kwana 50. Sa'an nan iyalansu, matansu, Annabi alaihi salam ya ce kowane ɗaya daga cikinsu ya ƙaurace ma iyalinsa. Sun shiga hali na matsatsi. Yana cewa wallahi nakan zagaye garin Madina, amma sai na ga kamar ba Madinan da na sani ba ne, saboda ba wanda zai kula shi, ba wanda zai magana da shi. Ana nan kwatsam, washe garin cikarsu kwana 50 daidai, an yi sallar asuba, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya sanar da sahabbai cewa Allah ya gafarta musu, ya karɓi tubansu.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
To ya bayin Allah, sai ga wannan aya Allah subhanahu wataala ya saukar da ita da ɗimi-ɗimi zuwa ga Annabi alaihi salam dan karɓar tuban waɗannan sahabbai, waɗannan bayin Allah, saboda yanayi na lokaci. A don haka, saboda murna, saboda farin ciki, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, inna min taubati, saboda murna da jin daɗin wannan tuba nawa da Allah subhanahu wataala ya karɓa, an aqla mali fi sabilillah, dukiya ta gaba ɗaya. Ku duba ku gani, ba wai rabawa ba, ba maganar fatan layya ake ba, ba maganar ba da kaso kaza ko kaso kaza ba, a'a, dukiyar gaba ɗaya, ya ma'aikin Allah, na bayar da ita fi sabilillahi, fa ba'aha haisu araka Allah, ka sanya ta wurin da Allah subhanahu wataala ya gwada maka a sanya ta. Ya bayin Allah, haka nan bayin Allah magabata suke. Kuma mu gane, wallahi zaka ba da sadaka, amma alkhairin a gare ka ne. Lokaci ne babu. Akwai abubuwa da yawa na fa'ida da alkhairin sadaka wanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ambata mana. Saboda haka ya bayin Allah, lallai mu iya ƙoƙari mu dage, mu zaburar da kanmu da abokanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu. Wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dama, ya bashi ikon yin layya, to babu laifi ya ba da sadakar wannan fata tasa ta layya. Wanda Allah subhanahu wataala bai kaddari yayi ba, mu yi iya ƙoƙari, ya bayin Allah, mu ga mun taimaka koda da alal aqal koda ₦100 ne, ya zama mun sayi rasidin na mun bayar. Kamar yadda Malam Mujahid ya ambata, lallai idan muka yi ƙoƙari mu kafa wannan jami'a, za mu tafiyar da jami'ar a bisa tsari na addinin Musulunci. Abin da zan ƙara wa Malam Mujahid, kamar yadda ya bayanin Jami'atu Ifriqiyyal Alamiyya, wato ba wai maganar ɗalibin da ya je karatun medicine ko engineering da sauransu ya koyi Larabci ba, a'a, muƙarrar na Jami'atul Ifriqiyyal Alamiyya, duk ɗalibin da ya shiga makarantar sai ya haddace izu 5. Saboda haka idan ma medicine kake, ba za a baka shahadar ka ba ko da ka gama, sai ka ba da hadda ta tilawa izu 5. Wannan ka'ida ne, kowane course mutum yake yi, dole ne sai ka yi wannan tilawa ta izu 5. Za a ga mutum yana karatu ko injiniya ko wanda ya medicine ko agric, mutum ya kare karatun yana zaman shekara guda yana wannan, dole sai ya ba da tilawar izu 5, ba za a ba shahadarsa ba. Kaga wannan alkhairi ne. A Sudan akwai Jami'atu Ahfad. Jami'atu Ahfad ɗin nan mata ne kadai zallarsu.
Saboda haka wannan ya sa mutane suna kwaɗayin wannan tsarin. Za ga mutane suna ɗiban 'ya'yansu suna kaiwa kai saboda wannan tarbiyya. Ba wai zancen jami'a ba, su gaba ɗaya Sudan sojojin ƙasar ma ana musu promoting ne gwargwadon abin da ka haddace na Alƙur'ani. Wannan yasa za ga a shekara soja sai ya karɓi hutu, hutu da ake, in ya karɓi hutu sai ya tafi kalwa, sai je ya kama tilawar Alƙur'ani alaramma. In ya ƙaro izu 5, promotion ne. In ya ƙara izu 5, promotion ne. Gwargwadon abin da ka haddace, gwargwadon promotion ɗinka. To kaga idan muna da waɗannan jami'o'i, insha Allah muna da damar da za mu yi wannan tsari. Amma wannan ba zai yi ba, ƴan uwa, sai mun yi ƙoƙari mun ga rayuwar magabata, su suka gina addinin ya zo zuwa gare mu. To lallai mu tashi mu iya abin da za mu yi mu gina addinin Allah, kamar yadda Malam Mujahid ya ambata mana, da dukiyoyinmu da ƙarfinmu da duk abin da za mu iya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wannan ibada da muke fuskanta, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai rayuwarmu, mahajjatan mu Allah ya sa su yi hajjil mabrur, su yi sa'il mashkur. Sa'an nan muna roƙon Allah subhanahu wataala, yanayi da ake fama da shi a wasu yankuna na wannan yanki namu, muna roƙon Allah ya ba mu kwanciyar hankali da sa'ada da salama. Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya tausaya mana, Allah ya mana rahama. Haza, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa.